Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiya ta a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiya ta a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya wuni lahiya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. A cikin alhini muka tashi da samun labari na rasuwa ta Hama Amadu, wanda yake ɗaya ne daga fitaccen 'yan siyasa a Nijar. Ba ma a Nijar ba, hal a Afirka baki gaba ɗaya Hamma sananne ne a bisa kan fanni na siyasa, ba ta gida ba har ta waje. To shine ina miƙa ta'aziyyata zuwa ga kafatanin 'yan Nijar da 'yan Afirka baki gaba ɗaya a wannan rashi da muka yi na Hama Amadu. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah kankare mishi kurakuran shi. To insha Allah zan ka ɗan takaitaccen tarihi na wane ne Hama Amadu. Hama Amadu dai an aihe shi a Ayuri, jihar Tillabéri, a 1950, kenan yanzu iya da shekara 74 a duniya. To Hama Amadu ya yi karatun shi a nan na firamare, bayan ya ƙare ya tafi garin Yamai, ya yi wannan gashi da suna ENA, wadda École d'administration ce, wadda a nan ne bayan ya ƙare karatu kuma ya tafi horon shi ya ƙara karatu. To Hamma ya riƙe madafai da dama na iko tun kafin zuwan demokuraɗiyya, tun zamanin General Seyni Kountché, Allah ji kanshi da gafara. Ya yi zama directeur de cabinet na Kountché. Ya yi aiki kuma ina gani a ORTN, ya yi zama directeur ina ganin ORTN. Bayan haka Hamma wannan karatun da ya yi na ENA na harkar douane ne, to ya custom ne shi, 'yan Najeriya kuke cewa custom, douane ne. Ya yi aikin douane a jihohi da dama na Nijar. Don haka wannan kafin lokacin zuwan siyasa kenan. To a inda aka san Hama Amadu shine a zamanin Conférence Nationale. Conférence Nationale da aka yi, babban taro na ƙasa na Nijar. Wani babban taro na ƙasa a lokacin an samu wani hatsaniya tsakanin ɗalibai 'yan jami'a waɗanda aka samu waɗansu suka rasa ransu. To daga nan sai dama ta ba 'yan ƙwadago da 'yan sandika da sauransu na 'yan lakwal da na 'yan waɗanda suke yunƙurin sun gaji da mulkin soji. Kuma a lokacin nan ana yayin shiga dimokuraɗiyya sakamakon faɗuwar wannan katanga ta Berlin, wanda a lokacin nan ana wannan yaƙi na sanyi tsakanin Amurka da Rasha, guerre froide. To a lokacin da wannan mulkin na Berlin ya faɗi, to kuma ya ba da dama ga ƙasashe diya na Afirka shiga tafarki na dimokuraɗiyya, ana yayinta a lokacin nan. To sai wannan abin ya zo ya faru kwatsam na su waɗannan ɗalibai na jami'a. Shikenan fa sai mutane suka tashi suka fara ƙayar baya, sai an miƙa mulki zuwa ga tafarki na dimokuraɗiyya da sauransu. To a lokacin Allah ji kan General Ali Saibou, wanda shi ne bayan Kountché ya rasu ya zama shugaban ƙasar Nijar, saboda shi ne soji wanda yake bi ma Kountché a lokacin da Kountché ya rasu. To General Ali Saibou bai yi ba wata wata, ya ce bismillah ku je gashi. Ya sabka babu tashin hankali. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, mutum ne mai son zaman lafiya. Wanda ya kamata kullum mu riƙa sa su cikin addu'a. In ya ga dama iya cewa ba zai sabka ba, sai dai ai kashe-kashen da za a yi. Amma saboda iya kishin ƙasa, saboda suka tashi 'yan kishin ƙasa ne. To wannan shine sakamakon wannan aka zo aka tahi wannan harka ta dimokuraɗiyya. To a lokacin aka tahi Conférence Nationale, wanda aka yi babban taro na ƙasa. To a babban taron nan na ƙasa shine aka san Hama Amadu, fuskar Hama Amadu ta bayyana a cikin talabijin Nijar. Saboda iya zuwa da sunan partikin shi shine MNSD Nasara. MNSD Nasara shine mai bata kariya. Kuma mutum ne wanda Allah ya bashi fasaha, mutum ne Allah ya bashi ilimi, ya ƙware wajen zance a bisa kan fannin siyasa, iya cikin sahu na gaba a Nijar, Hama Amadu. Iya cikin sahu na gaba, dan abokan hamayyan shi suna shakkun shi. Suna shakkun shi sosai, iya musu ƙwarjini. Saboda zai iya ce maka Hori baƙi ne kuma hallo ya maida shi ya zama baƙin. Allah ya ba shi wannan fusa'a. To wannan parti na MNSD shi ya bata kariya a zamanin Conférence Nationale. To yanzu kafin a wannan parti na MNSD ita ce da parti ɗaya tak tilo a Niger, wadda General Seyni Kountché shi ya kirkiro wannan parti na MNSD da shi da makarraban shi sojawa waɗanda a lokacin suka ma juri juyin mulki da tahiya ta yi tahiya suka huddo wannan parti ta kasance parti ɗaya tak ta ƙasa, babu wata jam'iyya sai MNSD. Kuma MNSD menene gurinta? Haɗa kan 'yan ƙasar Nijar, a sa musu kishin ƙasa. Wannan ɗan burbushin kishin ƙasar ne tun na wancan lokacin ya ɗan mamu saura da aka yi wannan yayakin nan horon shi za ta kawo mu hari, muka tuna da wancan lokacin aka tashi aka je aka yi zaman dirki. Don haka kenan ya kamata kullum mu riƙa sa su cikin addu'a. Allah ya ji kan General Seyni Kountché da duka magabata waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, waɗanda suka yi yunkuri ƙasar mu ta kai a inda take a yanzu. Kowane zamani da irin ƙalubale kin shi, su sun yi cirarsa a lokacinsu, ƙalubalen lokacinsu sun yi iya gwargwadonsu. Yanzu sai kuma hallo 'yan baya. Shi yasa kullum muke cewa duk wanda Allah ya ba iko to ka riƙa tuna lokacin da zaka bar duniya fa, abin da zaka dasa na tarihi. Wannan shine. To don haka Allah ya ji kansu duka da gafara. Seyni Kountché, General Ali Saibou, General Bare, dukansu da su duk waɗannan magabata, su Jori, su Jibba Bakari, dukansu, su Dauda Malam Wanken, su Ba'are Mai Nasara, dukansu Allah ya kankare musu kurakuransu, Allah ya gafarta musu. To da haka MNSD ita ce ake ce ma Mouvement National pour la Société de Développement, ina gani ina wannan kinta. To wannan ita da aka yi ta dan a sa kishin 'yan ƙasa ne, kuma 'yan Niger su dogara da kansu wajen ciyar da kansu, development kin kansu, wanda kamar yanzu abin da CNSP ne suke yi. Kamar CNSP suna ɗora ne a bisa kan irin waɗannan ideology, irin wannan idea wanda su Baba General Seyni Kountché suka yi can a lokacin nan, da su Tanja, su Tanja, su Torda, su Mummuni Jarmakwai, su Kimbakwalo, su Banyi Baidu, waɗannan duka sojoji dukansu su ne suka yi abubuwan waɗannan a lokacin Abdulrahman Saidu da waɗannan dukansu ne da su Tumba, baban Tumban na yanzu. To don kowane duk su suka yi waɗannan, suka girka wannan, suka mumu wannan dashen. To don haka kenan wannan shine MNSD. A ƙarƙashinta aka huddo harkar Samariya da festival wannan da ake yi na ana kowace jiha aje don a sada zumunta, a haɗa kan 'yan Nijar. Duka ƙabilunmu, shi yasa suka ga Nijar mun zama ƙasa ɗaya, saboda wannan dashen su da suka yi wa'ancan mazan na jiya. Yanzu ƙasashe diya kuna ga yadda ake rikici na ƙabilanci da kashe-kashe. To Nijar wa'ancan mazaje da suka yi cera, yau sakamakon aikin da suka yi ne a Nijar ya kasance wannan abubuwa na ƙabilanci ba za a ce ba an rasa, za a samu amman kaɗan, ba irin sauran ƙasashe ba, saboda wa'ancan su waɗanda suka bar mu suka gina mu wannan abin sun yi aiki ne tukuru. Ƙalubalen lokacin su lalle sun yi iya gwargwadon su. Allah saka musu da alkhairi. To don haka MNSD ita kaɗai ce lokacin nan parti d'État ake wasa na samariya da su kokowa, duka su suka huddo na asa da zumunta da sauransu, a haɗa kan 'yan Nijar. To wannan burbushin ne da ya rage kuka gani da turawa suka zo yanzu 'yan Nijar suka tuna da can waɗanda suke da ɗan waye-waye a lokacin. To aka taso tunda abin akwai shi a jinin mu. To wannan shine MNSD wanda partikin na shi Hama Amadou da shi da Tanja Mamadu wanda suka gada tun daga lokacin da su Kunce suka kirkiro partin nan. Tanja har da shi aka kirkiro partin Baba Tanja, duka tare suka yi wannan aiki. Shi yasa kuka ga Baba Tanja aikin shi sha bambam da na sauran 'yan siyasa, duk da yake ya shigo farar hula, to amma tare da su aka yi da shan. Abinda ya sa Tanja ya sha bambam da sauran 'yan siyasa, saboda su kishin ƙasar shine suka sa gaba. Sojoji ne kuma, ba 'yan farar hula ba ne, ba 'yan demokradiyya ba ne, sojoji. Shi yasa muke ce muku bakka gama sojoji da 'yan demokradiyya irin ta Turai. Sai watakila iri-irin mu su Alhaji Bubakar Musa Garba da mu ma abin a jinin mu yake, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. Sai yanzu mu dawo bayan Conférence Nationale, partikin da ya zo ya ci iko a ƙarƙashi na demokradiyya shine partikin wanda suka yi haɗaka da CDS Rahama da PNDS Tarayya da abin ne ANDP Zaman Lahiya. ANDP Zaman Lahiya ta Adamu Mummuni Jarmakwai, wanda shi ma soji ne Duka tare suka yi wannan MNSD kin, amma ya nemi takara ta MNSD bai samu ba, sai Tanja kasa shi, tunda cikin sojojin diya da suka koma farar hula sun so kowanne daga cikin su ya sami MNSD, amma sai Tanja Allah ya bashi nasara saman su. Tanja aka zaɓi Tanja a bisa kan wannan parti na MNSD ya gade ta. To bayan haka shi sai je sai parti kin shi, shi Adamu Mumuni Jarmako, shi ma Allah mai cika da jima, Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Adamu Mumuni Jarmako PNDS Tarayya, Muhammadu Isu, a'a, Adamu Mumuni Jarmako ANDP Zaman Lahiya, Muhammadu Isu PNDS Tarayya, Alhaji Muhammad Usman shi kuma CDS Rahama. To a lokacin nan CDS Rahama ita ce suke dan wannan kokowa da ita da MNSD, amma MNSD ta hita, tana gabanta sosai. MNSD tumbin giwa ce hal a yanzu. To amma wa'ancan sauran partikin suka kama ma Mamman Usman, sai Mamman Usman ya ci. Suka yi haɗaka wadda ake ce ma AFC. Wannan AFC kin ita ta zo iko a lokacin ƙarƙashin zaɓe na farko na demokuraɗiyya. Mamman Usman shi aka fara zaɓa, il est le premier président démocratiquement élu na Niger, wanda ba tantama a ciki, babu wani cuku-cuku, ba komai, duk 'yan Niger sun sani. Kuma 'yan MNSD, Tanja Mamadu da shi da Hama Amadou ba su ja ba, sun san an kada su saboda haɗaka ce aka musu. Inda a bar su da MNSD da CDS ne, babu wa'ancan, ko ɗaya ta tahi MNSD, to MNSD tana iya cinyewa. Zaɓe ne aka yi tsakani da Allah. Eh, tunda mu da wayen mu aka yi zaɓen mun sani, mu ma duka mun je muna 'yan taron 'yan siyasa a lokacin nan, amma muna 'yan samari, muna ɗan gani duka abubuwan da ake da iyayenmu da yayinmu da manyanmu da duka wanda suke wannan, duka mu tare da mu ake zuwa. Mu ne 'yan aje a sha shayi na abin ne, aje a yi ganga, a yi kaɗe-kaɗe na yawon siyasa da sauransu. To haka ne abin da ya faru kenan. To yanzu bayan haka, yanzu sai aka fara samun matsala tsakanin shi Muhammadu Issoufou da Mamman Usman a cikin wannan tahiya ta AFC. To Muhammadu Issoufou Halifu ta bar gwamnati, da shine prime minister. Mamman Usman da aka ci iko shine shugaban ƙasa, Mumuni Adamu Jarmakwai président de l'Assemblée, Muhammadu Issoufou premier minister. Kafin aje zuwa gaba, Muhammadu Issoufou ya kawo ɗan gardama, suka ɗan fara samun saɓani da shi da Mamman Usman. Saɓani ne, haka ne, kuma siyasa ce. Duka ba lehin Muhammadu Isu, ba lehin Mamman Usman, babu lehinsa, haka ne. Kuma a lokacin da suka zo ba su siyasar ba a fahimce ta ba da kyau. Mu dai ana rurin demokradiyya, 'yan Afirka kowa iya la liberté d'expression, démocratie, waye waye, kaza kaza kaza, wanne an démocratie kaza kaza kaza. To ana nan dukansu suna 'yan shekara 42, 43, tunda tsakanin Mamman Usman da Muhammadu Isu kusan sa'annu ne. Eh, to shi Hama Amadou iya dan gaban su kaɗan, su kuma su Tanja da su Mumuni Jarmako su Latijani sun dan yayin su ne sosai. To wannan shine kamar tarihi ne nake kawowa wanda ba 'yan Nijar ba ma su sani, amma 'yan Nijar kuma yara su sani abin da ya faru can baya. Tunda wannan kafa ko irin wannan fashin baki da muke wayar da kai ne muke yi, ko na 'yan Afirka, ko namu na gida, ko na Najeriya, ko na ko ina, cikin ɗan ƙaramin sanin da Allah ya bamu. Kuma ko a comment muna cewa in yi kurakurai, mutane sai su sa mu ga inda muka yi kuskure saboda mu gyara. Eh, kuma wataran duka in kana bayani, wataran zaka samu tuntuɓar harshe a game da abin da kake na fassarar abin. Kuma akwai wani abin wani zai ƙara maka ilimi a saman shi, saboda shi ilimi kogi ne. To Allah ka sa mu dace. Dan haka muna cikin tarihi na marigayi Excellence Hama Amadou, Allah gafarta mishi. To yanzu daga nan da aka samu wannan baraka, sai shi Muhammadu Issoufou ya koma tare da su 'yan MNSD, aka yi shi ma wani front na alternance da sauransu. Aka zo aka yi régime de cohabitation, suka hana Mamman Usman shakat da Hama Amadou marigayi da Muhammadu Issoufou, suka hana shi shakat, aka yi régime de cohabitation. Ana nan ana cikin wannan cohabitation ke ana ce ku ce ta kici ta kicin ya bare ya zo ce bari in raba muku gardama. Suna nan kamar kowa ya samu wannan kawai shirwa ya zo ya ɗauke. To bare da ya ɗauka shi ma daga baya ce kawai ta zarce zai. Ana nan bayan Allah shi ma ƙarshen kwana wannan ya mushi juyin mulki, Dauda Malam Wanke mushi juyin mulki. Da Dauda Malam Wanke mushi juyin mulki, ya zo ya yi transition, ya yi riƙon ƙwarya na ina gani ko watanni 9 ne, bai jima ba ya sabka, ya cika alƙawalin shi. Shi ma Allah gafarta mishi, Allah kankare mishi duka kurakuran shi. Eh, kai baka da iko ka ce wani kaza kaza, al'amari duka a hannun Ubangiji yake. Dukanmu kowa dai za mu nema mishi gafara, dukkanmu muna da kuskure, muna da kurakurai. Allah ji kansu duka, Allah ji kanshi Dauda Malam Wanke. Yanzu ana nan aka ci gaba, bayan an zo Dauda Malam Wanke ya sabka transition, in ya so aka zo aka sake zaɓe, MNSD ta ci, Tanja Mamadu da Hama Amadou suka dawo, aka zo aka ci iko. Ya kasance Tanja shine shugaban ƙasa, Hama Amadou Premier Minister, Muhammadu Isu tun da ya kama musu shine President de l'Assemblée. Aka zo ana nan tahiya ta yi tahiya, aka zo Tanja ya yi mandakin shi guda biyu, lamun lahiya, salim alim, babu wani cuku-cuku zaɓe. Haka aka tahi. Har aka zo aka ma Tanja kudeta sakamakon ya so ya tazarce saboda yanda ya ga ci gaba ya yi yawa a Nijar, ga abubuwa waɗanda 'yan siyasa ba za su iya bai, wanda shi ya san ƙarfin halin shi iya yi. Mai Nijar ta aka yi tun zamanin Kunce da Jori aka ce ban mu da mai. Amma Tanja shi ne ya jajirce har Amurka ya zo ya samu George Bush ya ce a waye babu bai kai ba a ɗauka, ya ce shi kenan, ya huce ta yi cana ya je nemo su ya kawo su, suka ce akwai, ya ce to ku huddo mini. Ya ce don haka in kuka ga masu kankanin ido a ko ina wannan su muke aiki da su, duk wanda ba mai ƙaramin ido ba ya ce to ku kula, ya ce ku kula, ku tsare, ku raka. Haka Baba Tanja hudi. Shi yasa kuka ji ana ce mishi baba. Yayi tsayin daka duk inda wani abu na Nijar, kamar yadda 'yan CNSP ke wannan suke, ai tafarkin Tanja ne suke bi. Shi yasa muke kama musu, muke jinjina musu. To Allah ya taimaka. Yanzu ana nan bayan Tanja an mushi kudeta, sai kuma hallo aka zo aka yi zaɓe, Muhammadu Isuhu ya ci. Bayan Muhammadu Isuhu ya ci, Hama Amadou ya kama mishi ya ci. Da ya ci, in ya so aka zo Hama Amadou ya kasance President de l'Assemblée. Aka bashi shine shugaba na majalisar dokoki a ƙarƙashin Muhammadu Isuhu. Kafin matsala ta taso tsakaninsu. Matsala ta taso yanzu a lokacin nan kuma hallo da shi da Muhammadu Isuhu ta ɓaci. Yanzu ya kai aka fara bita da kulli. Hama Amadou da su 'yan tarayya suka kai suna persecuting shi. Ya sha gwagwarmaya a bisa kan hili na siyasa, saboda abakan siyasa waɗanda suke abakan shi ne na siyasa suna shakkun shi. Mutum ne wanda Allah ba shi fasaha da basira, wanda aka ce ɗan adam tara yake bai cika goma. Kowanne daga cikin su iya samun kurakuran shi, sai dai mu nema musu gafara dukansu. To don haka Hama Amadou wannan shine sakamakon wannan 'yan tarayya da suka rasa yadda za su yi, sai suka mishi wani dosiye na abubuwa dai waɗanda Allah kaɗai ne masani. Aka ce a kaza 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 ne, suka mishi bita da kulli ta siyasa don su yi disqualification shi daga cikin tafarki na siyasa. Aka kai shi kurkuku. Iya kurkuku aka zo aka yi zaɓe ma, amma duk da wannan ya ci, ya zo kama ma Mamman Usman zaɓe ma da aka yi wannan na ƙarshe. An huddo shi da kurkuku, ya zo kama ma Mamman Usman, kuma zaɓen a ainihi su suka ci zaɓen, aka danne shi, aka yi murɗiya, aka ba Bazoum. To Hama Amadou an yi ta poursuivre kin shi, 'yan tarayya sun yi ta persecute kin shi, wanda kuma shi ya kama musu suka ci iko. To wannan shine irin abin da ya samu kanshi a ciki, yau iya kurkuku, gobe iya waje, yau iya kurkuku, hal ya kai dai a lokacin nan ya samu ya tafiya shi Faranshi, ya gudu da saboda baya da lahiya a cikin kaso, ababai sun yi ta mishi yawa. Ha to yanzu ana nan sai da CNSP suka ci, Hama Amadou ya dawo gida, CNSP suka mishi afuwa da saura, ya dawo kuma har lokacin da ta Allah ta yi a jiya muka samu labari Allah ya karɓi abin shi, ya koma zuwa ga Allah. Shi Excellency Hama Amadou, Allah gafarta mishi, ya sha gwagwarmaya, ya sha fafutuka da abokan hamayya, ya yi cira a Afirka. Bayan daga MNSD an yi motion de censure ya sabka, sai ya créer kin parti kin shi, kirkiro parti kin shi wanda ya sa ma Moden Lumana. Ita wannan Modem kin nashi Fa Lumana kin ya kirkiro ta ne saboda kishin 'yan Afirka, ba ta Nijar ba ce kaɗai. Na Panafricain ne wanda suke ce ma kansu Panafricanist. To aujourd'hui les panafricanistes, ils sont en deuil. Yau lalle suna zaman makoki. Duk in kai kana kishin Afirka, to Hama Amadou iya kishin Afirka. Kuma France ta tsane shi, Nasaru sun tsane shi saboda mutum ne mai so a yi gaskiya. 'Yan tarayya matsalar su da shi saboda mutum ne mai ƙididdiga a game da duk abin da zai shiga ko zai huta a cikin asusu na ƙasa. To shi yasa suka ga wannan kancaɓala, wannan handamization ba za ta yi ba da shi, suka ce to wannan ya zame mu kadangaren bakin tulu, gara mu san yadda muka kawar da shi. Shikenan in so a lokacin nan suka yi ta mishi bita da kulli, aka mishi dosiye dan a samu kawai a kawar da shi daga hilin siyasa na Nijar. Amma duk da wannan Hamma iya da mabiya a yanzu haka a Nijar. Hamma mutum ne wanda ya yi cira a fanni na siyasa ta Nijar, wanda tarihin Nijar na siyasa ta Nijar ba zai taɓa manta da Hama Amadou. Waɗanda duka 'yan Nijar waɗanda suke da wayo, ko ɗan shekara 20 ya san, 25 ya san fafutukar da Hama Amadou ya yi. To wannan partikin shi Moden kin wannan Fa Lumana ita ce Fa Lumana Pan-Africanism, ta Pan-Africanist ce. Don haka wannan shine takaitaccen tarihi na Hama Amadou. In na yi daidai kenan, in kuma na kuskure tuntuɓe ne na harshe da karamcin ilimi ko da abubuwan da zan iya ometr a game da in na ce tarihin zan ka gaba ɗaya za mu ci lokaci. To don haka wannan shine Hama Amadou. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Nijar lalle ta yi babban rashi na ɗa, ɗa wanda yake kishin ƙasa, ɗa wanda yake jajirtacce ne, wanda mutum ne mai ƙwazo, in ya sa kanshi a game da aiki, to ba ja da baya, kuma duk abin da ya sa kanshi ya ce zai yi shi, to sai ya yi ƙoƙari ya yi shi. Kuma waɗanda suka zamana tare da shi sun ce mutum ne wanda iya da riƙon amana. To wannan shine shugaba Hama Amadou. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Haka duniya take. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bil khair wa sharri fitna. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Ya kasance darasi gare mu duka 'yan Nijar da 'yan siyasa, musamman 'yan siyasa. Wannan sako ne zuwa ga 'yan siyasa, ko duk wanda za a ba wani mulki, ko sarki, ko wani iri ne za a baka, ko directeur ne za a baka na wani wannan, ko mushallakwal ne, ko wane ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dan haka shi tashi ta ƙare. Abinda kawai ya wallafa a saman mu shine mu taya shi addu'a, wanda za mu roƙi Allah ya gafarta mishi kurakuran shi, Allah ya lulluɓe shi da rahamar shi, Allah ya sada huskokin mu aljanna shi ta Firdausi, Allah sa ya huta. Kuma bai wani dogon jiya ba, aka ce masassara ce kawai ta same shi, da aka kai shi kafin a je likita rai yayi halin shi. Kuma an ce iya huta ma, iya gudu, iya sport, tunda mutum ne mai son motsa jiki da sauransu, kuma mutum ne wanda daman dan judo ne. Judo ban san me kuke ce mishi ba da Hausa, dan irin wannan kokuwa ce irin ta nasaru wanda dan motsa jiki ne. To dan haka, haka dai duniya take. Dan haka wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur, kamar yadda Allah ce duniya rudani ce. Kadda duniya ta ruɗe ku, kadda shaidan ya ruɗe ku, ku wanda aka ba iko na ƙasa, ku ɗauki darasi ga waɗanda suka huce. Waɗanda suka yi kirki sai a yabe su, waɗanda ba su yi kirki ba aka ɗau tsawon lokaci sai a mance da su a cikin tarihi. Ku bar wani abu wanda in kun mutu za a ce legacy kin ku ce ga abin da kuka yi. Wannan shine nasiha ta ga kaina kuma ga zuwa duka wani wanda Allah ya ɗora mishi wani iko na bisa kan wani abu, ko na iyalinka ne, barantana na ƙasa guda. Don haka kowa zai zo ya yi lokacin shi ne huci. Shi ne aka ce la vie est une scène de théâtre où chacun joue son rôle et disparaît. Hama Amadou, il a joué son rôle et qu'Allah subhanahu wa ta'ala donc lui pardonne et l'accepte dans son paradis Firdaus. Wannan shine invocation kina zuwa ga Hama Amadou. Je présente toutes mes condoléances à toute la nation, hein? Duka 'yan ƙasar Nijar ina miƙa muku ta'aziyya ta cike da alhini da iyalan Hama Amadou da masoyan Hama Amadou. Ga duka 'yan Afirka ina miƙa ta'aziyya ta da sunana ni Alhaji Bubakar Musa Garba. Allah ji kan Hama Amadou, Allah gafarta mishi, Allah sanya kabarin shi, Allah sada shi da mala'iku na rahama. Mu kuma in tamu ta zo, Allah sa mu gama da duniya lahiya, Allah sa mu cika da imani, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Haka ne Allah ya ce, wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. To dan haka shugabanni, kar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Mu gyara al'amuranmu, mu gyara da mu da talakawa da Allah ya bamu mallakar su, ya bamu yaunin mu kula da su. Mu ma'aikata ne, su muke ma aiki, gobe a gaban Allah za mu tsaya, Allah zai tambaye mu. Allah ji kan Hama Amadou, Allah ji kan shi, Allah gafarta mishi, Allah ji kan duka shugabanninmu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, tun daga Jibba Bakari, Diori Hamani, dukansu kakafkinsu, Bare Mai Nasara, Seyni Kountché, Hama Amadou, Dauda Malam Wanki, dukansu waɗannan waɗanda suka rigaye mu, su Baba Tanja, Allah ji kansu, Allah sa sun huta. Mu kuma da muka yi saura in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Aqulu qawli haza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana waghfir lana warhamna wa bil walidaini wa li ikhwanina wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mu, ka gafarta ma mamatanmu da iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu baki gaba ɗaya. Allah ka sa sun huta, mu kuma da muka saura Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Da haka zan dasa aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina miƙa ta'aziyya ta zuwa ga 'yan Nijar baki gaba ɗaya da 'yan Afirka baki gaba ɗaya. Assalamu alaikum.